To Zango, game da tambayar ka a game da cewa wanda aka yi muƙabala da shi ya tuba, to in aka bi abin za a ga abin da ya faɗa ba tuba ba ne, cewa i kawai ya janye. To ba a gane abin da ya janye ba. A Musulunci sharaɗin tuba uku ne: mutum ya yi ladama akan abin da ya aikata, sannan ya yi niyyar ba zai ƙara yi ba, sannan in yana cikin yi ya janye. Babu inda ya ce ya yi kuskure a cikin maganar tasa, wanda ku abin da aka nema kenan. Wannan abin da ya yi kuskure ne, bai nuna inda yake ba ya yi kuskure. Da kalmar ya yi kuskure zai faɗa, sannan mutane za su ɗauka cewa a ya tuba. Don haka babu inda ya tuba. Sannan abu na biyu, a zagi na Manzo sallallahu alaihi wasallam babu tuba. Ba a tuba idan an zagi Manzo sallallahu alaihi wasallam, dan ba wanda yake da ikon yafe haƙƙin Manzo sallallahu alaihi wasallama. Amma malamai ya kamata ku je ku samu ku bincika su yi cikakken bayani. Mu dai abin da muke faɗa shine za mu rubuta report, muna nan muna rubuta a gwamnati report na abin da ya faru, kuma za a ji abin da gwamnati za ta yi. Wannan kuma ya rage mai girma gwamna ya ɗauki abin da ake ganin shine zai fi alfanu ga al'umma, ga jama'a. Daga ƙarshe ina kira, mun fara jin motsin kada waɗansu su ce za su ɗauki doka a hannunsu, ko su je su rushe gida, ko su je su ƙona gida, ko su je su kashe waɗansu, ko su wannan ba daidai ba ne, kuma gwamnati ba za ta yadda ba. Duk wanda aka kama da laifin yana ƙoƙarin tada fitina a nan jihar nan saboda wannan, to ba za a yadda ba. Don haka za a jira gwamnati ta yi hukunci.
Yau ya yi yaji ga har yayo gudaji, gaske ne ba wai dabo ba. Yanzu kam an jijjiga shi, babu shakka an ƙure shi, yayi liɓis har yayi laushi, tun azal waye ya sashi yin faɗan da ba zai iya ba. Yau a filin nan na taro, tun haraba yayi ta ƙwauro, yayi alamun nan na tsoro, kan mazaje nasu hauro, mun yi galba bai sani ba. Mun ga jaki yau da kaya, sai ka ce ya harba ƙwaya, mai tulin matsala na kwanya, mai buhun roka na ƙarya, shi fa bai san bai sani ba. Shi kaɗai sai share fuska, gashi AC na gabanka, winduna na ba da iska, don kawai an gagare ka, ka yi shargaba da wai ba. ‘Yan muridai sai fa bacci, dukkaninsu suna ta ƙunci, sai ka ce filin kacici, mai gidansun ya ji ɗaci, don ko ƙarfe ya fi roba. Yau mutan Kogo da Cikas sun yi tsit duk sun yi mankas, don sadaukin ya yi yoƙas, an yi martaunar ƙashi ƙas, sai ka ce ba shi ba ne ba. Masu posting babu posting, yau fa fejin babu casting, na tsaya fa ina ta waiting, wai ashe yau babu acting, jarumin ne bai fito ba. Sun ƙi posting, sun ƙi motsi, sun ƙi jifa ko da dutse, mai gidan yau ya ji santsi, shafukan yau sun yi watsi, duk da su ba su ankare ba. Kai Kanawa kun biya ni, don ko yau an fidda raini, har ga Allah kun tsuma ni, dole ne in yo bayani, kauce-kauce fa ban iya ba. Godiya gun shugabanku, Dakta Abdullahi naku, Baba Gandujan garinku, Khadimul Islamu naku, Baba ba mutakabbiri ba. Baba mai impossibili, kai kaɗai ka zam dalili, na ga yau ka tada balli, mun gani yau kam a fili, ka yi aikin nan na duba. Dakta Rabi'u ka biya ni, kai ka taka hawa na tsani, har ta kai ka kai ga tsauni, ka hana shi yayo sukuni, inda kufa ba zai sake ba. Ga hayaƙi nan fashi ma, Shek Kabiru kana da himma, saurayi ne mai karama, shi ya marmari ƙazama, bai ragamar ko kaɗan ba.
Mai madattai kayi komai, mai shiga ta irin imamai, kayi bulalai ƙazamai, don ko har ka ƙara maimai ba da wasa yau ka zo ba. Shehu Mas'ud jarumi ne, don ko shehin ɗan gari ne, maganin ‘ya'yan tsiya ne, shi ya kwashe ƙafar ya danne ko kaɗan bai tausaya ba. Shi ko farfaisan ga shehu, kamili ne bai da ihu, shi ya sanya ruwan a murhu, ya fasanta adil jajarhu, adali kake wallaba ba. Rabbi Allah kare sunna, ƙara tozartar da sauna, sa idan yara ƙanana sun ka gan shi kawai su nuna duk fishinsu fa ba da wai ba. Kun fasan harka ta waƙe yi nake kullum na sake, Rabbana ya bani haske, har ina iya aika aike inda jirgi bai sani ba. Ni fa Ahmadu nai salati, gashi har na tsara baiti, yau kira za sun yi saiti, lunguna saƙo da titi, ban ji wanda suke musu ba. Alhamdulillahi. Bismi.
Na fito yawo gaba gaɗi babu mai iya jijjiga ni. Na fito yawo gaba gaɗi babu mai iya jijjiga ni. Na fito da littafai 500 Kabiru ya hargitsa ni. Na fito yawo gaba gaɗi babu mai iya jijjiga ni. Sai na doshi kwana da wayo babu wanda ya tallafe ni. Na fito yawo gaba gaɗi babu mai iya jijjiga ni. An ka juya gun maɗatai nan da nan ko ya jijjiga ni. Na fito yawo gaba gaɗi babu mai iya jijjiga ni. Har da ma Mas'udi shi ma bai raga ba ya ƙarasa ni. Na fito yawo gaba gaɗi babu mai iya jijjiga ni. Na ji kunya an ƙure ni, gaskiya ta ƙaryata ni. Na fito yawo gaba gaɗi babu mai iya jijjiga ni. An ƙure dukkan guduna, na ji kaye na yi rauni. Na fito yawo gaba gaɗi babu mai iya jijjiga ni. Yanzu an san ban da hujja ni yawan alfahari gare ni. Na fito yawo gaba gaɗi babu mai iya jijjiga ni. Can cikin yaran gidana na yi ta surutu da sai ni. Na fito yawo gaba gaɗi babu mai iya jijjiga ni. Ta cewa ko da waye zan buga ni ban da rauni. Na fito yawo gaba gaɗi babu mai iya jijjiga ni. Yau ko an ritsa ni, gashi nan an lallasa ni. Na fito yawo gaba gaɗi babu mai iya jijjiga ni. Nai ta zara ido da wayo sai zufan da ya lulluɓe ni. Na fito yawo gaba gaɗi babu mai iya jijjiga ni. Har na ɗauko robar ruwa na ban sani ba na sha da hauni. Na fito yawo gaba gaɗi babu mai iya jijjiga ni. Sai na ce ba lokaci ne babu adalci gare ni. Na fito yawo gaba gaɗi babu mai iya jijjiga ni. Na sani ƙarya gare ni duniya ta kunyata ni. Na fito yawo gaba gaɗi babu mai iya jijjiga ni. An yi min zindir a titi bidiyo ya sajjala ni. Na fito yawo gaba gaɗi babu mai iya jijjiga ni. ‘Yan jaridu na ta cewa ya akai aka jijjiga ni. Na fito yawo gaba gaɗi babu mai iya jijjiga ni. Sai na ce musu mi kuke so in yi bayan an ƙure ni. Na fito yawo.